Isa ɗan Maryam shekara 2021. Za mu buɗe tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci namu mai albarka, Masjid Ahlul Bait, masallaci da ake masa lakabi da masallacin Ahlul Bait, a wannan gari namu na Mubi a cikin jihar mu ta Adamawa a wannan ƙasar namu Najeriya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana gamon katar, ya dacar da mu da abin da yake daidai. A tafsirin Alkur'ani mai girma, kamar yadda aka sani, Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya yi umarni da a yi tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya nuna mana a hadisai mabambanta a wajibinmu ne wato mu yi tafsirin Alkur'ani mai girma. Sa'annar kuma a bisa fahimtar magabata da kuma ladabi na tafsirin Alkur'ani mai girman, malamai sun tattauna a kai. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala fahimtar da mu. Kafin nar mu shiga tafsirin inda aka saya, insha Allah ta'ala, ina so in ɗan ja hankalinmu kaɗan dangane da abin da ya shafi shi tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma ya yi bayani dangane da tadabburi akan ayoyin Alkur'ani mai girma. Malamai suka ce ba za a iya yin tadabburi akan ayoyin Alkur'ani ba sai an yi ababe guda uku. Abu na farko, sai an koyi Alkur'ani ɗin. Abu na biyu, sai an san ma'anonin Alkur'ani ɗin. Sanar abu na uku, yayin da za a yi aiki da Alkur'ani ɗin, a lokacin ne za a iya wato gane cewa tadabburinka ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Saboda haka a cikin Alkur'ani mai girma za mu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala yana faɗa a cikin Suratu Sad a aya ta 29, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab." Kitabun, wannan littafi na Alkur'ani mai girma, anzalnahu ilaika, mu ne muka saukar da shi zuwa gare ka ya Muhammad. Mubarakun, littafi ne mai albarka, liyadabbaru ayatihi, mun saukar da wannan Alkur'ani mai girma liyadabbaru ayatihi, saboda ma'abotar Alkur'ani din su ringa tadabburi, su ringa bincike akan ma'anonin Alkur'ani mai girma. Kaga wannan shine ya bayu gare mu cewa muke zama mu yi tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Ramadana ko a watan Ramadana, saboda Kur'ani ya yi umarni da a yi tadabburi akan ayoyin Alkur'ani. Wali ya tazakkara ulul albab, saboda masu hankali su yi tuntuntuni, ma'ana su yi tunani akan abin da suke karantawa. A wani ayan a cikin Suratu Muhammad, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Afala ya tadabbaruna alquran?" Shin ba za su yi tadabburi ba ne dangane da Alkur'ani mai girma? Am ala qulubin aghfaluha, ko dai akwai rufi akan zukatansu ne? Kaga afala ya tadabbaruna alquran, ba za su yi tadabburi ba, ba za su yi bincike dangane da ma'anonin Alkur'ani su san ma'anonin ba. Am ala qulubin aghfaluha, ko rufi ne Allah ya rufe zukatansu. A Suratun Nisa, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Afala ya tadabbaruna alquran?" Shin mutane ba za su yi ta tadabburin Alkur'ani ba? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Da Alkur'ani a gwajar wani Allah yake, ma'ana saukakke ne daga gwajar wani Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kasira, da za su samu saɓani da yawa a cikin Alkur'ani mai girma. Amma tunda a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala ne, to lallai Alkur'ani mai girma ba za a taɓa samun saɓani a cikin shi ba. A wani ayan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Awalam yadabbarul qawla?" Shin me yasa ba za su yi tuntuntuni akan maganganu da muke yi musu ba? Me yasa ba za su zamanto masu tadabburi akan maganganu da Alkur'ani mai girma ya zo da shi ba?
Kaga a waɗannan ayoyi guda huɗu a cikin Alkur'ani kamar zaburarwa ne dangane da mu ma abotan Alkur'ani mu yi bincike dangane da ma'anonin Alkur'ani mai girma. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas a cikin littafin Imamu Tirmizi, Abu Isa Muhammad bin Saura a Tirmizi rahmatullahi alaihi, da kuma littafin Imamun Nasa'i Al-Mujtaba, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man qala fil Qur'ani bi ra'ayihi, wanda ya faɗi wani kalma a cikin Alkur'ani mai girma da ra'ayinsa, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to yayi tattalin masaukinsa a gidan wuta kafin nar wannan wutan ta cika. Wannan yana cikin littafin Sunan Imamu Tirmizi, hadisi na 2951. Imamun Nasa'i ya rawaito shi a hadisi na 8085. Sa'annar a cikin Tuhfatul Ahwazi, juz'i na 4, a shafi na 424, nan ma malamin ya kawo ya ce wannan hadisi tabbas hasani ne, ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan su ne dalilai da yasa ake yin tafsirin Alkur'ani mai girma. Gabar magana ta ko mukaddima ta gaba ta biyu, a wace usulubin za mu bi gwajar yin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma, a wannan shekara tamu mai albarka? Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce Alkur'ani ana fassara Alkur'ani ta fuskoki guda shidda. Ma'ana tafsirin Alkur'ani mai girma ana fassara Alkur'ani ta fuskoki guda shida. Fuska na farko shine at-tafsirul Qur'anu bil Qur'an, fassara Alkur'ani da ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana a wata sura ko a wata aya, wata ayar ta daban ta fassara wannan aya ɗin. Misali, a cikin Alkur'ani mai girma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hakaito mana labarin Annabi Adam alayhi salam, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Adam alayhi salam kar su ci wannan itaciya ɗin. Wala taqraba hazihi shajarata fatakuna mina zalimina. Kar ku kusanci wannan itaciya, in kuka ci wannan itaciyan za ku kasance daga waɗanda suka zalunci kawukansu. Saboda haka fa'akala minha, sai suka ci wannan itaciya, fabadat lahuma sau'atihima, sai al'auransu ya bayyana a gare su, wa tafika yakhsifani alaihima min warakil janna, sai suka kasance suna neman ganye a cikin ita a gidar aljanna suna rufe al'auransu da shi. A wannan lokaci Annabi Adam alayhi salam da Nana Hawa sai suka fahimci cewa lallai sun yi kuskure gwajar cin wannan itaciya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana su su ci. Saboda haka sai suka tuba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A Suratul Bakara Allah ta'ala ya ce fatalaqa Adama min rabbihi kalimatin fataba alai, ko fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Kira'o'i ne guda biyu. Sai wasu kalmomi Annabi Adam alayhi salam sai ya samu wasu kalmomi sai ya tuba wa Allah da su, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tuban shi. A Suratul Bakara Allah bai faɗa mana waɗanne kalmomin ba, amma a sura ta 7 a Kur'ani, Suratul Araf, Allah Tabaraka wa ta'ala ya fassara waɗanne kalmomin ne waɗancan. Allah ya ce kala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirina. Kaga da waɗannan kalmomin ne Annabi Adamu ya tuba. Yanzu a can cikin Suratul Bakara, idan muna tafsirin Suratul Bakara, in muka iso wannan ayan sai mu koma cikin Suratul A'raf, sai mu ɗauko wannan ayan sai mu fassara don ya ba da ma'anar kalmomin da Annabi Adam ya tuba da su. Kaga wannan shine tafsirul Qur'an bil Qur'an, Fassara Alkur'ani da Alkur'ani. A wani lokacin kuwa a ayoyi da suke haɗe a guri guda ɗaya, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai saukar da ma'anar abin da yake baya. Misali, kamar cikin Suratu Yunus, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun." Waliyan Allah ba su da tsoro a ranar da mutane za su ji tsoro a lahira, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba dangane da abin da za su bari a duniya na zuriya da dukiya. To su waye waliyan? Kaga ayan bata faɗa mana su waye waliyan ba. To amma a cikin sura ɗin a aya ta gaba sai Allah ya fassara mana su waye ne waliyai. Allah ya ce, "Allazina amanu wa kanu yattaquna," su ne waɗanda suka yi imani kuma suka kasance masu takawa. Kenar kaga waliyai, duk wanda ya yi imani ya zama mai takawa shi waliyi ne. Hakanan a cikin Suratu Tariq, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana wani kalma a aya ta farko, amma ba mu iya mun gane ma'anar ayar ba. Aya ta uku sai ta fassara mana kalman da take cikin aya ta farkon. Allah Ta'ala ya ce, "Wassama'i wattariq." Allah ya ce, "Na ranse da sama, wattariq, kuma na ranse da attariq." Aya ta biyu sai ta tambaye mu, "Wa ma adraka mattariq?" Me ya sanar da kai me ake ce da shi attariq? Kaga a nan ba a fassara mana ba, amma a aya ta uku sai Allah ya ce, "Annajmu thakib." Attariqun nan, annajmu wani tauraro ne, athakib mai sananin haske. Kaga kenan kalmar attariq aya ta uku ta fassara shi, aya ta farko ta zo da kalmar, aya ta uku ta fassara. Wannan shi ake ce tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirin Alqur'ani da Alqur'ani. Tafsiri na biyu, fuska na biyu da ake fassara Alqur'ani mai girma, malamai suka ce shine at-tafsirul Qur'an bis sunna, fassara Alqur'ani mai girma da as-sunna as-sahiha, sunna ingantacciya. Ma'ana fassara Alkur'ani mai girma da abin da ya tabbata daga cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai suna da fuskoki guda guda bakwai. Ba a cewa wani nakali hadis sai ya zo da ta fuskokin nan guda bakwai. Ko ya zamanto kaulun nabi, maganar annabi ne kuma wanda ya inganta daga gurin annabi. Au fi'luhu, na biyu, ko ya zame aikin annabi ne. Na uku, au takariruhu, ko ya zama abin da aka yi a gaban annabi, annabi ya ga bai yi hani ba. Na huɗu, au sifatuhul khulqiyya, ko sifar annabi na ɗabi'unsa. Wani sahabi daga cikin sahabbai ya sifanta annabi da sifa kaza da kaza, annabi bai hana shi ba, annabi ya tabbatar da wannan sifa ɗin, ana kiranta sifa khulqiyya. To wannan yana iya zamantowa hadisi. Sanar na biyar, sifatuhul khilqiyya, sifar annabi na halitta tai, kamar yadda Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas bin Malik ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laisa bit tawilil ba'in, annabi ba dogo yake sala ba, walal qasir, ba gajere yake ba, walal abyadul amhaq, ba fari yake ɗau ba, walal ahmar, annabi ba ja yake ba, sanar kuma walal jadil qatat, gashin kan annabi ba gusurarre yake kaman bayan goruba ba, sanar wala sabt, gashinsa ba shimfiɗe yake kaman na mata ba. Annabi ya fi kowa kyawu, ya fi kowa mutunci, sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin littafin Ashama'ilul Muhammadiyya na Abu Isa Muhammad bin Saura a Tirmizi rahmatullahi alaihi. Saboda haka kaga wannan sifan ta manzon Allah da aka yi da sifarsa ta halitta, ana kiran shi hadisin manzon Allah. Sa'annar na shida, shine siratuhu qabla al-bi'sa, labarin annabi kafin nar Allah ya aiko shi da annabta. Misali, aurensa da Nana Khadija, tafiyarsa kasuwanci da Maisara, zuwansa gwajar Warakatu bin Naufal, sulhu na wato na Fujjar da aka yi, wadu'ul Hajrul Aswad da aka yi, da makamantansu. Waɗannan ana kiran siratuhu qablal bi'sa, tarihin annabi kafin nar aikosa da annabta. Sannan au siratuhu ba'dal bi'sa, na bakwai shine labarin annabi bayan an aiko shi da annabta. Wannan ana kiran shi a waɗannan su ne hadisi. Ana iya fassara Alkur'ani da waɗannan ababe da suka tabbata na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alkur'ani mai girma yana iya zuwa da itlaqul alfaz, lafuzar su zame an sake su, hadisi sai ya zo ya yi takyidinsa. Kamar ayoyin Alkur'ani sun zo, za ka ga a babin cin mushe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: "Inna ma harrama alaikumul maitata waddama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bihi." Allah ya haramta muku almaitata, mushe. Kaga a nan aljinsiya ne, duk wani jinsin mushe Allah ya haramta. Kaga ayar ta yi umumin duk wani abu wanda yake mushe. Amma hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Uhillat lana maitatani", an halasta mana wani mushe kala biyu, wa damani, kuma an halasta mana wani nau'ukar jini har kala biyu. Fa ammal maitatani, amma mushe da aka haramta mana, faljaradu wal hut, an halasta mana cin fara da duk dangin abin da yake dangin fara ne, wal hut, da kuma kifi da duk abin da ya danganci wannan kifi ɗin. To kaga nan hadisi ya nuna mana daga cikin mushe da aka haramta banda fara, banda kifi. Hakanar daga dangin jini da aka halasta akwai aktihal, saifa, pancreas kenan, akwai kuma alkabid, anta. Dukkan waɗannan idan kana ganin abin da ya shafi respiratory system na ɗan adam, za ka ga waɗannan suna daga cikin waɗanda suke mu'amala da jini. Kaman shi saifa yana daga cikin abin da yake pumping ɗin jini a jikin mutum, yake yaɗa jini a jikin mutum, don yana pumping ne a cikin nanoseconds yake pumping. A kowane nanosecond yana pumping so 24. A kowane second ɗaya yana pumping so 124. A kowane second ɗaya yana pumpawa so 124. A kowane rana yana pompa lita 124 na jini a jikin mutum. To watakila wani zai ce, ta ina ne jinin yake a jikin mutum har ya kai lita 124? Na san tambaya zai zo a haka. A'a, jini da yake zuwa cikin saifa ɗin ya yaɗa shi zuwa gangan jiki, sanar jinin ya sake komowa zuwa saifa ɗin, a kowane rana sai ya pompa jini so 124, lita 124. Shi yasa a jikin jinin mutum akwai jini kala biyu: akwai jini da yake ruwa-ruwa ne, akwai kuma jini da yake ɗauke da iska, oxygenated blood da kuma non-oxygenated blood ɗin. Saboda haka wannan pancreas ɗin aikinsa kenan pumping ɗin wato jini. Sanar shi ko liver aslan ma daga jini ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi. Saboda haka asalinsu jini ne, amma Allah ya halasta mana za mu ci idan muka yanka dabba. To kaga wannan shine a tafsirul Qur'an bis sunna, fassara alqur'ani da abin da ya zo daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine fassara alqur'an bi aqwali sahaba, fassara alqur'ani da maganganun sahabbai Radiyallahu ta'ala anhum, idan aka nema aya a cikin Alkur'ani ba a fahimci ayar ba, sai a dubi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a samu abin da yake fassara wannan ba, sai a duba daga maganganun sahabbai, menene sahabbai suka faɗa dangane da wannan aya ɗin. Za mu iya gani lokaci da aka je Ghazwatul Qustantuniya, yaki ne da aka je bayan sahabbai kibaru sahaba majoratin su ba su nan a raye. Aka samu wani sahabi Abu Ayyub. Abu Ayyub yana rawaito mana hadisi yake cewa lamma a'azza Allahu islam, yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci, wa kasura nasirihi, kuma mataimakar addinin musulunci suka yawaita, sai kuwa mu sahabbai muka shiga sungulgularmu kuma tare da yin da'awa, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya, wadda ayan Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan kar mutum ya jefa kansa cikin halaka. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Saboda haka Abdullahi Abu Ayyub sai ce wani daga cikin tabi'ai sai ya tashi yu'awwilul ayati ala ghairi ma'aniha, yana fassara aya ba a yadda ayan ta sauka ba. Yana cewa lokacin da aka zo za a je za a yi gazwatul Qustantuniya, kafurai sun sare kasan, an mata wato an yi abin da ake cewa ganuwa ta yadda babu wadda zai iya shigan wannan gari ɗin. Sai wani daga cikin jarumai na tabi'ai sai ya ce a sashi a majaujawa, a wulla shi dab da ƙofa, zai yi fada da waɗanda suke kofan kuma zai buɗe kofan ko da zai rasa rayuwansa. Sai aka wulla shi, sai aka wurgo shi ta sama. A wannan lokacin sai tabi'ai sai suka yi raki, suka ce subhanallah alqa biyadihi ila tahluka. Sai suka ce subhanallah, wane ya jefa kansa cikin halaka. Abu Ayyub sai ce wallahi kuna fassara Alkur'ani ba a yadda Allah ya saukar da ita ba. Ayan nan da kuke cewa alqa biyadihi ila tahluka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar ne a lokacin da muka je muka taimaki addini, da muka ga cewa masu taimakon addinin sun yawaita kuma tutar musulunci ta yi sama, sai muka ce yanzu kan ko ba mu taimaki musulunci ba, muna ganin shikenan mu je mu gyara gonakinmu, 'yan kasuwa su gyara kasuwancinsu, a ma'aikatan hannu su je su kara haɓaka dukiyansu. Sai Allah ya saukar da wannan ayan wala tulqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kenar ayan tana magana akan me? Ayar tana magana akan rowa wa addini. Karka yadda ka yi wa addini rowa. Ga masallacinku ta huje tana yoyo, kai kuwa ka ce a ina ganin idan na ɗauki wani abu daga riba da na samu a shago, shago na zai ragu. Wannan shine jefa kai cikin halaka. Ba wai ana nufin ganan wasu sun kawo addini hari ba, kai ka je ka ba da rayuwanka don ka kare addini shine wato jefa kai cikin halaka ba. Ba haka ayar take nufi ba. Kaga wannan shine fassara Alkur'ani bi aqwali at-tabi'ina, fassara Alkur'ani da maganganun a sahaba ridwanullahi alaihim ajma'ina. Sai kuma fassara Alkur'ani bi aqwalut tabi'in, fassara Alkur'ani da maganganun tabi'ai shine na huɗu. Ana fassara Alkur'an bi aqwalut tabi'in, da maganganun tabi'ai. Zaka karanta aya, idan ka dubi Alkur'ani baka samu aya da ta fassara maka ba, ko fahimtar ka bata fahimci ayar tana fassara wancan ayar ba, ka nema a cikin hadisai a iya iliminka baka samu ba, Sai ka dawo maganganun sahabbai. In ba a samu ba, sai a dubi maganganun tabi'ai. Misali, za ka ga tabi'ai a aya, za ka ga tabi'i yana fahimtar aya kaza tana magana akan kaza ne, aya kaza kuwa tana magana akan abu kaza ne. So wannan sai a ce fassara Alkur'ani da maganganun tabi'ai. Misali, Abul Aliya rahmatullahi alaihi yana daga cikin malamai na karni na uku, a malamai na ɗabaka na uku daga cikin malaman hadisi. Abul Aliya ya fassara faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, "Lillazina ahsanul husna wa ziyada." Lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata aiki, alhusna, to za su samu alhusna. Sai fassara alhusna shine aljanna. Alhusna ya ce aljanna, wa ziyada, da kuma kari akan aljanna. To menene kari akan aljanna bayan mutum ya shiga aljanna? Sai ce manan kari akan aljanna shine annazuru ila wajhillahil karim, kallon fuskar Allah mai karamci. Bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, babu wata ni'ima da Allah zai yi wa 'yan aljanna wadda yake kari ne akan ni'imar aljanna sai dai ganin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wa.